Gautan faɗa da hujja, ba gautan faɗa da makami ba.
Wata babban kotun tarayya da ke zamanta Abuja ta umarci babban bankin Najeriya CBN da ya dakatar da kuɗaɗen da ake tura jihar Rivers duk wata matsayin kasanta na gwamnatin tarayya a bisa zunubai da gwamna Sim ya tafka masu Abuja. Tsohon shugaban hukumar zaɓen Najeriya Farfesa Tahiru Jega ya gargaɗi gwamnatin tarayya da ta yi kafa kafa da ƙungiyoyin ba da lamuni na duniya domin akasarin tsare-tsarensu na tarwatsa tattalin arzikin Najeriya ne.
Ina faɗa maka, kusan shekara 40 duk shawarwarin da suke bayarwa bai taɓa haifarwa ƙasa ɗa mai ido ba.
'Yan siyasa na ci gaba da ribatan sashi na 39 da ya ba su 'yanci albarkacin baka.
Ba fa za mu bari a ɗau hankalin gwamna da wani kilaroro mu kasa fitowa mu yi magana ba.
Kuma ina so ku sani, za mu canji da izinin Allah madaukakin sarki.
Ai ba taɓa zaɓe sahihi irin wannan ba.
Uba Sani abin da ya dame shi kawai ya za a yi samu harajin jihar Kaduna.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Babangida Aliyu Abdullahi ne yake muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Shirya ke kama al'amuran siyasa da ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kansu bisa al'ada ta demokuraɗiyya, kamar sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya bada dama. Tsohon shugaban hukumar zaɓen Najeriya Farfesa Attahiru Jega ya shawarci gwamnatin tarayya da ta yatara da shawarwarin Bankin Duniya da asusun ba da lamuni na duniya, domin akasarin shawarwari da suke ba ƙasashe masu tasowa ba masu bullewa ba ne. Torin jeka ka mutu suke wa ƙasashe masu tasowa. Shehin malami a duniyar siyasar ya bayyana haka ne a wajen wani taron tattalin arziki da ya gudana a birnin tarayya Abuja. Kwada kwanakin baya ma dai sai da asusun ba da lamuni na duniya ya janye jikinsa daga halin da ƙasar mu Najeriya ke ciki a sanadiyar zare tallafin man fetur da ake zargin ƙungiyoyin ba da lamuni ne suka tilasta wa gwamnatin tarayya zare wa 'yan Najeriya tallafi. Yayin da darakta hukumar IMF Abebe Silas ya ce wallahi tallahi ba da yawunsu gwamnatin Najeriya ta daina biyan tallafin man fetur ba. Sai dai masana harkokin tattalin arzikin man fetur a Najeriya irin su Honorable Amanullah Aman na da yakinin shawarwari da ƙungiyoyin lamuni suke ba gwamnatin APC ne sa ta zare wa 'yan Najeriya tallafin man fetur, wadda sanadiyar haka 'yan Najeriya ke ci gaba da nitsewa a cikin bakin talauci a halin yanzu.
Shawarwari na Bankin Duniya da kuma Bankin Lamuni wanda muke ce mishi IMF wanda za su ba wa gwamnatin tarayya, to shawarwari ne wanda suke jefa ƙasa cikin masifa, cikin bala'i, matsanancin talauci. Ina faɗa maka, kusan shekara 40 duk shawarwarin da suke bayarwa bai taɓa haifarwa a ƙasa ɗa mai ido ba. Kuma duk shawarwarin da suke bayarwa za ka ga kullum nitsewa ake a cikin baƙin talauci. Yanzu in ka duba rashin abin yi, kusan kashi 70 na cikin 100 na al'umma ƙasar nan ba su da abin yi, musamman samari. Saboda haka lokacin da ka zo misali suka baka shawara ka rusa darajar naira ka a ƙasa mai tasowa, ka jefa ƙasar ka cikin bala'i kenan, cikin musiba. Yanzu shawarar da suke bayarwa ƙara kuɗin wuta, duk abin da ka sani wanda masana'antun ku za su sarrafa, za su abin da muke cewa a tsarin tattalin arziki ba shi da competitive value, ba za ka iya gasa da waɗansu ƙasashen ba wanda wutarsa take da sauƙi. Ko Nijar ɗin yanzu wutar Nijar ta fi sauƙi. Magana yanzu suka bayar na tallafa, na janye tallafin mai, in ka duba babu tallafi a cikin man Najeriya. Ba su taɓa cewa, ba su taɓa ba gwamnatin shawara ba su ce a'a, ku tsaya ku gina matatun mai ko kuma ku gyara waɗannan wanda kuke da su. Ba su taɓa ba gwamnati wannan shawara ba. Saboda haka za ka ga yanzu mai ya fi sauƙi, misali na faɗa maka, a Nijar, mai ya fi sauƙi a Chadi, mai ya fi sauƙi a Kamaru a kan ƙasarmu Najeriya misali. Saboda haka duk wannan tsare-tsaren tattalin arziki wanda suke ba da shawara wanda yake rusa tattalin arziki ne, ba wanda yake gina tattalin arziki ba. Musamman lokacin da ka haɗu da karnuka a cikin gwamnati, suka haɗu da su, ka gane, masu madafin iko da irin su IMF da World Bank. Saboda haka za ka ga yanzu mutum miliyan 200 mun koma abin da muke cewa bauta. Na farko kana bauta wa America da yammacin Turai, sannan kuma kana bauta wa su waɗannan wanda suke da madafun iko a wannan ƙasar nan, wanda misali wanda ka je ka zaɓe su, to yanzu su suke gasa maka aya a hannu.
Yanzu ina rashin lissafi zaka cire kuɗin tallafin mai? Ina rashin lissafi wanda zaka zo rana ɗaya ko ba gane ba ka kassara darajar kuɗinka? Ina za a ce yau kayanka ne ba kayan wani ba, a zo a ce yau za a ninka maka kuɗin wuta, a zo a ce yau an ƙara wa kayanka kuɗin fito. In ka duba yanzu misali, menene minimum wage? To yanzu misali za ka zo ka ƙara kuɗin mai, ka zo ka ƙara kuɗin wuta, duk abin da ka sani ya ninka, ya ninka, ya ninka. Saboda haka abin da ake so shine mutane su je, na faɗa maka misali, rashin tsaro ya haɓaka, rashin abin yi ya haɓaka. Amma yanzu kaga an kawo wani abu through the back door wanda duk tsare-tsare da na faɗa maka na World Bank da IMF na rusa ƙasa irin tamu mai tasowa. Saboda haka baki ɗaya za ga dukiyar ƙasa baki ɗaya ta koma 'yan jari hujja, ta koma hannun wanda za su kama ƙasa su tsaya ta su talauta. Saboda haka zaka duba abin da muke cewa sector na kowane ɓangare tattalin arzikinmu, to za ga ɗan Najeriya bauta yake. In ka duba banking sector ya koma bauta, in ka duba manufacturing sector ta koma bauta, in ka duba telecom sector ya koma bauta.
Honorable Amanullah Ahmad Mamar kenan, masana harkokin tattalin arzikin man fetur a Najeriya. Ita ko babban kotun tarayya da ke zamanta Abuja umartar bankin Najeriya ta da tabbatar ya daina hankaɗa gwamnatin jihar Rivers kasonta na kuɗaɗe da ake ba jihar duk wata matsayin kuɗaɗe da suke fitowa da gwamnatin tarayya. Mai shari'a Joyce Abdulmalik shi ba da wannan umarni, inda ya ce kuɗaɗe da gwamna Sim Fubara yake karɓa ya saba doka, domin haramun ne kaɗan gwamna ya gabatar wa 'yan majalisu guda huɗu kacal kasafin kuɗin gwamnatin jihar Rivers. A da haka daga yanzu gwamna Sim ba zai sake karɓan ko sisin kobo a hannun gwamnatin tarayya ba har sai ya yi abin da doka ta ce. Ita ko majalisar dattawan Najeriya tantance sabbin ministocin shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ta yi a ranar Laraban nan. Sai dai akwai tarin tilin ƙorafe-ƙorafe akan Honorable Yusuf Abdullahi Ata, tsohon shugaban majalisar dokokin jihar Kano. Duk da cewar a tsarin tantancewar inda ya ka taɓa zama ɗan majalisa to automatic ne za ka tsallake siraɗin majalisar dattawan Najeriya masu jajayen kujeru da farin gashi, domin kana da alfarma da za ka iya tsallake wancan siraɗi. Mu ɗauki kalaman Injiniya Sani Ɗan Borno, sarkin yaƙin gwamnan jihar Kaduna Sanata Malam Uba Sani, da ke yabawa da irin ƙoƙari da shugaban tattara kuɗaɗen shiga na jihar Kaduna kuma Jerry Adams ya yi da ya zamanto zakara a yankin arewacin Najeriya wajen tarawa jihar Kaduna kuɗaɗen shiga, da ɗan Borno ya ce dole ne ya jinjina gwamnan jihar Kaduna Sanata Malam Uba Sani.
To, kamar yadda ka sani, a matsayina na chairman na Gwamna Uba Sani Media Forum na jihar Kaduna, muna yi wa Allah godiya ga irin haɗin kan da al'ummar jihar Kaduna suke bayarwa, musamman addu'o'i da suke mai girma gwamna da fatan alheri da talakawan jihar Kaduna suke yi domin irin ayyukan alherin da yake shimfiɗa musu. Yanzu ka duba wani abu da talakawan jihar Kaduna da wasu biyan revenue na jihar Kaduna suka yi, wannan abin a jinjina musu ne, abin a yaba musu ne, abin kuma a jinjina wa shi shugaban hukumar revenue na jihar Kaduna, wato Comrade Jerry Adams, wadda a zuwan shi ne yanzu saboda gyararrakin da ya yi, Malam Uba Sani sun san idan suka biya kuɗin su za a musu ayyuka da shi, ba irin gwamnatin baya da an biya revenue ba a san me ake da revenue ba. Yanzu abin burgewa shine ga gwamna Sanata Malam Uba Sani, arewacin Najeriya yanzu jihar Kano ita ce na farko, wadda da mu ne wajen na bakwai, yanzu mun dawo na ɗaya saboda jagoranci irin na Sanata Malam Uba Sani da yadda da talakawa suka da gwamnatin nan. Muna yi wa Allah godiya. Yanzu ka duba Kano, da su ne a gaba, amma yanzu da aka ɗauki tsohon shugaban revenue aka kai shi aka bashi na Kano, yanzu ya je shi ya san abin da yanzu Kano sun dawo wajen su ne na uku. Kuɗin da aka tara na jihar Kano, abin mamaki wai a ce ya dinka na Kano su biyu. Gaskiya Kwamar Jerry Adam, muna jinjina maka. Yanzu ka duba aikin nan da ake yi na Stadium Roundabout zuwa Command Junction, aiki ya kai kashi 30. Muna jinjirawa MD na Kadirawa, muna yaba maka. Yanzu ka duba duk offices ɗin jihar Kaduna wadda ake gyara su ƙarƙashin KADPAMA, gurin da shi Magaji ke heading, ka je ka ga irin quality ayyuka da ake na gyaran office. Shi Sanata Malam Uba Sani
Amma saboda sanin makaman aikin da Zaid Abubakar ya sa gwamnatin jihar Kano ta rungumo shi, wanda yanzu ake ganin sakamako mai kyau sabanin shekarun baya da jihar ba ta samun kuɗaɗen.
To ai sakamako mai kyau kenan a ce kuɗin jihar Kaduna, Kwamar Jerry Adam ya tara kuɗin da ya linka na Kano sau biyu.
Ana ganin tsohuwar gwamnatin Malam Nasiru Rufai ita yi tsarin da yanzu ake samu waɗannan kuɗaɗen.
A'a, ai abin da nake so ka sani, wancan gwamnatin fa sun fa sai da gidajen gwamnati, duk yana cikin wannan kuɗin revenue da ake cewa. Ina so ka sani, Sanata Malam Uba Sani, bambancin su da tsohon gwamna kamar sama da ƙasa ne. Muna jinjina ga mai girma gwamna, shekara 1 da wata 6 kana kan gwamnan jihar Kaduna, ka zo ka samu ɗimbin bashi, ka mai da albashin ka rabi.
Amma har yanzu Sanata Malam Uba Sani bai ci bashin naira 10 ba, saboda yana tsoro kar ya ɗauka ɗaurawa talakawa nauyin da ba za su iya ba. Abin jinjina ne talakan jihar Kano, kusan wannan abu. Mai girma gwamna yana tausaya muku, shi yasa bai ci bashi ba. Yanzu kaman kwamishina for local government Sadiq Mamman Lagos, daga zaman shi kwamishina zuwa yanzu, irin taimako da ya personally na siyasa wanda yake wa kungiyoyi wanda suka bi Sanata Malam Uba Sani sun fi kungiyoyi 100 da ya taimaka. Sanata Malam Uba Sani ya baka mukami dan ka taimaki al'umma ne. Ba wanda Sanata Malam Uba Sani ya bashi mukami dan ya taimaki iyalan shi. So muna fata wasu sauran mukami da ba sa taimakon al'umma jihar Kano, don Allah da Annabi ku zo ku taimaki Sanata Malam Uba Sani, ku riƙe mashi amana. Daga ƙarshe ina kira ga ciyamomin nan da Sanata Malam Uba Sani aka zaɓe su saboda albarkacin shi, su riƙe gwamna amana, su taimaki al'umma.
Ban sa kai ko ɗauki ɗaura?
A zaɓe aka yi mana, me ya kama ganin ɗauki ɗaura? Ai ba taɓa zaɓe sai irin wannan ba.
Injiniya Sani Ɗan Borno kenan, sarkin yaƙin gwamnan jihar Kano Sanata Malam Uba Sani, da yake ya ƙara kalamansa da batun ƙana hukumomi. Bari mu leƙa ƙaramar hukumar Kaduna ta Arewa, da za mu ɗauki kalaman shugaban ƙaramar hukumar Honorable Muktar Baloni, da ya ƙaddamar da sabon ofis a ƙaramar hukumar da aka sa sunan magajin garin Zazzau Malam Nuhu Bamalli. Da muka jiyo kwamishinan ƙana hukumomi Honorable Sadiq Mamman Lagos na yabawa da irin wannan aiki da Balonin ya yi, inda ya ce tarihi ba zai manta da irin ayyukan da Balonin ya gudanar a ƙaramar hukumar Kaduna ta Arewa ba. Wadda daga bisani Balonin ya ɗaura jawabinsa daga yadda kwamishinan ƙana hukumomi ya tsaya dangane da batun ƙaramar hukumar Kaduna ta Arewa.
Ya abin arziki mai kyau, kaga tenure shi ya kare, ba next week ba shine chairman ba, amma ya bar tarihi. Ba chairman da bai abin arziki ba. Lokacin Shehu Jani ma yayi nashi, Sani Suleiman yayi nashi, ni ma da nazo lokacin nayi. So kowa yayi nashi kuma he has done well. Mu mai fatan alheri, Allah sa kuma wani mukamin ya fito mai da yafi wannan mai kyau, amma ya abin arziki. We are proud of him, bai ba mu kunya ba. He is a family, kanina ne, dan uwana ne, gidanmu ɗaya. He didn't fail us, he has done well. Sai masu zuwa sai su koya irin abun da sauran suka yi.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda aka gani, an kaddamar da wannan wuri ne mai ɗimbin tarihi, mun kuma sa sunan wani kaka namu wanda shugaba ne adali, su ne suka ainihin ɗaura turban da dukanmu muka zo muka hau akan shugabanci na wannan karamar hukuma tamu mai albarka. Shine dalilin da ya sa muka ga ya dace mu saka sunan wannan kaka namu, kuma mu yi ginin da za a zo a yi alfahari da mu a ƙungiyance, a al'ummance, a kuma sarautance, tunda alhamdulillah mu 'ya'ya ne a wannan masarauta, jikoki ne a wannan masarauta, kuma wannan masarauta ta mana komai. Tunaninmu shine mu yi gini wanda zai fito da al'adan wannan masarauta, duniya ta gani, al'umma kuma su shaida. Alhaji Nuhu Bamalli kaka ne a gare mu, baba ne, wanda su ne suka fara shugabancin wannan ƙaramar hukuma, wanda su ne suka fito da ɗabi'un da dukanmu muke kwaɗayin koyi da su don ganin yadda ta ɓulle musu, wanda har yanzu bayan ransa al'umma na alfahari da irin salon shugabancin da suka yi. Kuma mu ma muna kwaɗayin bayan tafiyan mu, kwana da kwanaki, shekara da shekaru, al'umma za su ci gaba da tunawa da lokacin da Allah ya ba mu dama muka wakilce su, kuma su yi alfahari da irin lokacin da muka samu muke wakiltar su a ciki.
Wasu ka iya cewa ina karamar hukumar Kaduna ta Arewa ta samu kuɗi ta yi irin wannan gagarumin aiki haka?
To, bisa ga tsare-tsare ne na gwamnati, kamar yadda aka sani, akwai ƙadarori na gwamnati waɗanda ƙaramar hukuma take ganin ba mu buƙatar su a kai tsaye, wanda su ne muka wallafar da su kwabo sisi taro kwabo, yanda muka harhaɗa muka ga ya dace gara mu inganta gidan da muke aiki da shi, ba wai mu je muna samun gidan shaƙatawa ba, alhalin ba shi ba ne al'umma muke buƙata. Aƙalla wanda ya zo nan ƙila yana neman wani ƙarin bayani na harkokin gwamnati, ya san nan gida ne na al'umma. Duk wanda ya zo nan yake neman ƙila a ɗaura musu aure ta hanyar zuwa kotu ko ta marriage registry, zai iya zuwa ta nan kuma za a yi mai. Wannan wuri ne da al'umma dandazon su za su amfana, a saɓanin wancan gidan shaƙatawa da ake da su a da, wanda su ne muka wallafar da shi muka samu daman yin waɗannan aikace-aikacen, da kuma kamar yadda aka ji magabatanmu suka zo suka yaba, suka tabbatar da cewa lallai mun yi abin da ya dace.
A ƙarshe ana iya cewa wannan taro shine taron ka na ƙarshe a matsayin shugaban ƙaramar hukumar Kaduna ta Arewa. Me ya saƙonka ga al'ummar ƙaramar hukumar Kaduna ta Arewa?
To, a saƙona ga al'ummar ƙaramar hukumar Kaduna ta Arewa shine a ci gaba kamar yadda aka saba.
Honorable Muktar Baloni kenan, shugaban karamar hukumar Kaduna ta Arewa mai barin gado. Shi kuwa shugaban ƙungiyar Uba Sani Media Forum a jihar Kaduna, Honorable Ibrahim Bayero, martani ga 'yan siyasa da suke sukar makaraban gwamnatin jihar Kaduna ƙarƙashin jagorancin limancin Sanata Malam Uba Sani, da Bayero ya ce zunubi ne babbacin mutuncin shugaba a kafafen yada labarai.
Na ji wani a kafafen yatsa labarai ya zo yana so ya yaɗa manufan Waɗanda suka gama mulki ba su yi abin kirki ba suka tafi, amma yana fakewa da sunan Senator Shehu Sani. Ya kira sunan duk wani mutum mai martaba da mai mutunci da mai martaba da ke jikin gwamna Malam Uba Sani. Sannan ya kira sunan gwamna Uba Sani yana zayyana ƙage da ƙaharu da sauransu. To bari in lissafa mishi. Ya ce gwamna bai zama, a rashin zaman nan nashi yake gina wuraren cibiyoyin koyar da matasa da mata sana'o'i manya-manya guda uku a jihar Kaduna, wanda kaf faɗin Najeriya babu jihar da take da irinsu. A gwamna Uba Sani baya zama a Kaduna ya yi wannan, kwanan nan za a kaddamar da su. Sannan a baya zama a jihar Kaduna ya ba da ayyukan tituna guda 62. A baya zama a Kaduna, yawan faɗin kilomita na titunan nan ya wuce kilomita 700.
A jihar Kaduna
A baya zama a jihar Kaduna. A gwamna Uba Sanin a wajensu da baya zama a jihar Kaduna ya gyara asibitoci manya-manya na jihar Kaduna a yanzu haka. Gyaran da zai yi wuya ka samu wata gwamnatin jiha a Najeriya wanda asibitin take da irin wannan gyaran da irin wannan ingancin guda shida. Yanzu kuma an sake ba da wasu, kuma za a ci gaba da gyarawa. Kaga wannan kenan.
Honorable Ibrahim Bayero, me yasa wai ba kwa son a yi muku cakulkuli ko kuma a faɗi wasu abubuwa na adawa kila a siyasance?
Muna so mutum ya faɗi gaskiya ne. Idan har ka zo ka faɗi gaskiya za mu yadda, amma ka ce gwamna baya komai, to nan ne muke da ja da kai. Shine nake lissafa mishi wasu daga cikin abubuwan da ya yi. A shekara tun zamanin Namadi aka ba da gina wasu makarantun secondary school na science secondary school guda, guda shida a jihar Kaduna. A shekara ɗaya gwamna Malam Uba Sani ya gama su. An yi gwamnoni nawa bayan Namadi Sambo? Ba wanda ya iya gama su. Sai gwamna Malam Uba Sani a shekara ɗaya ya gama guda uku, saura guda uku.
Yan jihar Kaduna sun ce ba sa ganin ayyukan ku, sai dai ana ji kawai ku masu kare muradu.
Ai ba za su gani ba. Shi mutum yana zaune yana yawo a Ahmadu Bello Way ko yana yawo a Kwanan Lami, malam, ina zai ga aikin Malam Uba Sani? Ayyukan Malam Uba Sani suna ƙauyuka. Yau in ka je nan kusa da birnin nan ma, yau ka je Hayin Na Iya, ka je Rafin Guzde, ka je Malalin Gabas, ka je ka ga abin da Malam Uba Sani ya yi masu. Shekara nawa mutane sun fara sai da gidajensu suna tashi, yau suna da na sani. Yau ka je ka ga abin da gwamna Uba Sani ya yi musu, ka je ka dubi ayyukan da yake yi. Kab local government in jihar Kaduna ba local government da bata da titin da gwamna ke yi. Wasu ma an gama.
Wai A yanzu haka?
A yanzu haka wasu an gama, wasu kuma an kusa gamawa, wasu yanzu ake yin su. Ka je Kauru, Tosku da suka sha a gwamnatin baya na Malam Nasiru Ahmed El Rufa'i, Malam Uba Sani ya zo ya share masu hawaye. Yanzu ana na ana yin hanya za ta bulla daga Pambeguwa za ta je Kauru, daga Kauru za ta je Kosam, daga Kosam za ta je Geshere, daga Geshere za ta bulla Mariri, za ta haɗu da hanyar zuwa Angwan Bawa.
Wai duk wa'annan ayyukan Malam Uba Sani
Ma gwamna ya bada ta, ana nan ana yi yanzu haka.
Honorable Ibrahim Bayero kenan, shugaban ƙungiyar Uba Sani Media Forum a jihar Kaduna. Sai dai Alhaji Ma'azu Mai Goro da ke kasuwar Tunawa da Sheikh Mahmud Gumi ya koka da yadda gwamnonin arewacin Najeriya suka fifita bukatun kansu fiye da na talakawa da suke mulka.
Gwamnonin arewa taron da suke ba sun yi taro bane akan abin da ya shafi matsalolin arewa ko jihohinsu, a sun yi taro ne akan me za su samu ko kuma giram ɗin da gwamnatin tarayya take karɓa, mene ne nasu daga cikin wannan giram, domin yanzu kamfanoni an ƙara musu giram wanda gwamnatin tarayya ta sa. To shine suke magana su nawa za su karɓa. Saboda haka ba su yi la'akari da halin da arewacin Najeriya yake ciki ba na rashin wutar lantarki, da halin da talakan arewacin Najeriya yake ciki ba na rashin aikin yi, da halin da talakan Najeriya yake ciki ba na yunwa da ya shiga ciki, da halin da talakan arewacin Najeriya da yake ciki na rashin tsaro. To kaga a taƙaice mu abin da muke kira ga gwamnonin Najeriya ko kuma gwamnatin tarayyar Najeriya, lalle hankalinku ya dawo akan abin da ya shafi maganar wutar lantarki ga arewacin Najeriya. Dama na faɗa na ce ku tabbatar wannan hali da ake ciki na arewacin Najeriya, abin fa shiga za a kare ba fita za a yi ba. Abin da za na ce shiga za a kare ba fita za a yi ba, yau mun wayi gari alaji, sai a wayi gari masaran nan fa ita ake dafawa a barbaɗa mata gishiri, wanda yake da wadata ya samu miyar kuka ko miyar taushe ya zuba mata.
Amma Alhaji Ma'azu Mai Goro, ba ganin gwamnonin sun yi akan ƙoƙarin su inda suka bayyana cewa ba su ma amince da wannan sabon tsarin haraji da gwamnatin shugaba Tinubu take bijiro da shi ba, sannan batun wutar lantarki suna nan suna kai kuma na ganin an gyara wuta?
Suna da fa abin da za su karɓa na giram na gwamnatin tarayya. In suka ce ba su yarda da wannan haraji ba, ya za a yi su samu giram ɗinsu daga gwamnatin tarayya?
Amma kusan gwamnonin nan a dukkanin jihohinsu ana yaba mu suna iya kan ƙoƙarin su, musamman ma ga wajen raya ƙasa.
Wani ƙoƙari suke yi, alhaji? Yanzu misali kamar nan Kaduna State, alal misali, yanzu duk waɗannan mun ba da hannun nan da Malam Nasiru El-Rufai ya sa a Duk gaba ɗaya Malam Uba Sani ya ƙyale su, ga yana ana kwancewa ana sacewa, ba saboda komai ba. Shi ba Kaduna ta dame, domin ba a Kaduna yake zaune, mai na zaune a Abuja ne. Kuma shi duk abin da ya shafi jihar Kaduna, Malam Uba Sani abin da ya dame shi kawai ya za a yi samu harajin jihar Kaduna, ko kuma ya za a iya karɓo wani abu daga jihar Kaduna. Musamman kamar yadda Malam Uba Sani, mu da muke yan a jam'iyyar adawa muna ƙaunar ka ne muke saka a hanya.
Amma Alhaji Mu'azu, ba ganin cewa da wannan kuɗaɗen haraji shi yasa ake ta gudanar da tituna karkara?
Ina titunan suke a karkara? Ai akwai local government da aka je aka aje kayan aikin, ya ana kaddamar da aikin suna kwashe kayan aikin suna dawowa Kaduna. Saboda mi? Ba za a aiki ba kuɗi ba. Kuma gwamnatin jihar Kaduna, ni na imani har ga Allah, duk abin da take ai yaudara take yi. Abin da sa ce ma yaudara take, ai ga ayyuka nan waɗanda Malam Nasiru El Rufa'i ya fara, ai ga suna an ƙyale. Yau ga ayyukan nan gaba ɗaya yara suna zuwa suna fasa rodi, suna kwankwance wasu abubuwa da sauransu, musamman ga kyamarar tsare ga ta nan duk ta faɗi, wata ga ta nan an kwankwance kayayyakinta. Ai maganar tsaro, Alhaji, babu shi a jihar Kaduna ko a arewacin Najeriya. Saboda haka mu muna kira ga gwamnatocin jihohin arewacin Najeriya, lalle ku sa idanu akan abin da ya shafi talakawan Najeriya. Ko da ke dama Sama'ila ya kawo da ya ce akwai injin nika, akwai dutsen nika. To yau ga dutsen nika ya zama amfani, ko da shi bai san amfanin dutsen nikan ba. Wanda ya iya amfani da dutsen nika shi zai ci tuwo da miyar kuka ko kuma zai ci tuwo da miyar kubewa. Amma wanda ya dogara da injin nika, yau gashi mu da tuwo sai dai mu gani, shinkafan ma ta gagare mu. Saboda haka abin da za mu faɗa wa gwamnatin jihar Kaduna, lalle Malam Uba Sani, ka mai da hankalinka akan abin da ya shafi tsaron jihar Kaduna.
Alhaji Mu'azu Mai Gora kenan, ɗan kasuwa da ke cin tudu biyu. Muleka dandamalin siyasar jihar Jigawa da za mu fara da kalaman Aliyu Sama Birnin Kudu da ya leko da kalamai irin na siyasa.
Mun zaɓi wasu mutane sun zama cika tsere, sun gudu sun bar mu. Kuma ina so ku sani za mu canji da izinin Allah madaukakin sarki. Sannan kuma wannan Sila Da'un, mu yan garmar kowar bulu kuna kira da ciyama na local government, ya kamata ma kira ya karrama shi, domin shine mutumin da lokacin da ake zuba kuɗi a jaka a kulle a ɓoye, shi ya fito da nasa yake kashe karamar kowar Birnin Kudu. Wannan bawan Allah shine wanda muna kirgawa ya kawo sola karamar kowar Birnin Kudu, birni da ƙauye, sama da sola ƙwaya 3,000 da wani abu. Ya yi ta famfo da tuƙa wuta. Baya da wannan ya zo ya yi famfo na sola. Baya da wannan kuma muna so mutane sani Sula Dawo ba ya tsaya a nan ba. Kwanan nan za a zo a cire mutane ƙaba, kwanan nan za a zo a cire mutane yana. Duk wannan aikin Sula Dawo ne. Ban taba jin tausayin naira ba jiya da ya karan jiya. Sula Dawo da ya zo ya dinga sauke abin arziki sai da kowa bukatarsa ta biya, ya tafi ya bar Sula Da'u da sauran kayansa a jaka, ya zuge ya koma da shi, saboda tsabar taimakon da Sula Da'u ya yi a karamar kowar Birnin Kudu. Mu kuma mun tafi za mu raka shi a garin Kantoga, matasan Kantoga suka tare Sula Da'u. Bayan sun tare shi suka bayi labari na matsala akan taransoma. Sula Da'u ya musu alkawari, ya kawo abin alkhairi ya ba wa shugaban matasa, ya kawo abin alkhairi ya ba da tijai, ya kuma gaida manyan mutane, kama hanya ya tafi.
Aliyu Sama Birnin Kudu kenan ke korafi akan salon siyasar jihar Jigawa. Koda shi ma Nasiru Laraba da ke jam'iyyar hamayya ta PDP ya yi wasu kalamai da ke kare gwamnatin Dan Modi, duk da cewar suna da sabanin ra'ayi na siyasa. Amma Laraban ya ce ya zama su dole dole a shaida al'ummar jihar Jigawa gaskiya kan halin da gwamnatin Dan Modi take ciki a halin yanzu.
Duk wani wanda zai ci dunduniyar gwamna, duk matsayinsa, duk yadda yake jin kansa, ba fa za mu bari a ɗau hankalin gwamna da wani kilaroro mu kasa fitowa mu yi magana ba. Kuma duk yadda za ku kai da kaiwa ƙarar mai girma gwamna gurin shugaban ƙasa, to fa shugaban ƙasa ya karrama gwamna, domin ya faɗa ba a Jigawa ba, ba a arewa ba, a cikin gwamnonin Najeriya yana da tabbaci kuma iya da ƙarfin gwiwa da amincewa da shi mai girma gwamnan jihar Jigawa.
Ya koma yaban APC?
Ba yaban APC ba ne, akwai abin da muke wannan kurman baki ne. Mun ga yan APC ne suke son gwamnan Jigawa ya fito rana, mu ba ma son ya fito rana. Yan APC ne suke son gwamnan Jigawa ya gaza, mu ba ma son gwamnan Jigawa ya gaza. Yan APC ne suke kai saransa, suke yin maganganu, su ɗiba nan su zubar can. To mu abin da muke magana a matsayin mu ne haifaffun jihar Jigawa, yan jihar Jigawa waɗanda muke zaune a jihar Jigawa, ba a taɓa yin zakuna biyu suna mulkin kujera ɗaya a kowace ƙasa ba.
Fa kamar kuna ƙoƙarin tada wata rikicin siyasa da ake ganin ma bata samu waje a jihar Jigawa.
Yanzu ka ɗauka a A satin da ya gabata ai abubuwa aka zo da su, musamman abin da ya shafi ibtila'i a karamar hukumar Taura a garin Majiya. Duk wani wanda ya zo ko duk wani abu da aka yi akan wannan al'amarin, me aka yi shi a ɓoye. Amma dai Nura, duk shugaban da ya zo da niyyar ciyar da jihar Jigawa gaba, za mu ba shi gudunmawa. Gwamnan Jigawa shine cikakken gwamna mai iko, shine cikakken gwamnan da lokacin sai yake kan dawo, kuma abin da yake Tinubu ma ya ce daidai yake. Kai in ka ce ba daidai yake ba, kana kai wasa ransa. Damar da aka baka a sama, haƙura da ita ka sauko.
Malam Nasiru Laraba kenan, ɗan jam'iyyar PDP daga jihar Jigawa.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Kuma da haka muka ƙarshen wannan shirin na Kowane Gauta, a madadin kafata na abokan aiki, Baban Gida Aliyu Abdullahi nake cewa mutan lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.